أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mai amfani masu sauraro. Idan kuskure ya faru ciki, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ya yafi mana wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Yau darasin namu ya yi daidai da ranar Jima'a, 13 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da 18 wato ga watan Afril a 2019, wancan ko 1440 daidai. Inda za mu tashi yau shina bayani akan abubuwan da wajibi musulmi su kiyaye. Ya ce wa ta'atu, da yin biyayya, li a'immatil muslimina, ga shugabanni musulmi. Wajibi ne musulmi su yi ma shugabanninsu biyayya, min wulati umurihim, daga wato mashibantan al'amarin su kenan, masu hukunci daga cikinsu, wa ulama'uhum, da kuma wato malamansu. Wajibi ne a yi ma shugabanni masu shugabanci biyayya, wajibi ne a yi malamai biyayya cikin abin da suke karantawa na Alkur'ani da hadisi, domin a fahimci addini, a yi shi daidai, a kiyaye haƙƙoƙin juna da malamai ke yin bayani na cikin Alkur'ani da hadisai, sai a samu zama lahiya. Wattiba'u salafi salih, kuma wajibi ne su bi wato magabata mutanen kirki, hanyar da sun ka bi su bi ta wajen gudanar da addinin musulunci, kada su kama tasu hanya, wato su bi inda sun haga dama. Waƙatifa wa asarihim, da bin ainihin gurabunsu su magabatan nan, as-salafus salih, wato magabata mutanen kirki, inda sun ka bi, inda kana son ka yi addini ya karbu, ka bi nan a cikin addini. Wasu gifaru lahum, da kuma nema musu gafara. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaqu bil imani. Qur'an ya zo da shi. Ya Allah ya gafarta mana kuma ka gafarta mu waɗanda sun ka riga mu yin imani kenan. Wasu gifaru lahum, da nema musu gafara. Wa tarkul mira'i, da barin jayayya, wato gardama, wal jidali, da jayayya, fi dini, a cikin addini. Ba a son a zo a yi ta gardama cikin addini, sai dai Allahumma sai dai in ya zama mutum ya karkace, ka gwada mai wannan ba daidai ba ne, karkacewa ne, shi kuma yana ganin karkacewa nan tashi ita daidai, to in kana iyawa kana iya kawo hujjoji, ba a kiran shi gardama wannan, kana iya kawo hujjoji domin ka nuna mai cewa shi karkace yake. In Allah ya sa ya yarda, alhamdulillah, ka ceto shi daga karkata. Na'am. Wa tarku kulli ma ahdathahu almuhaddisuna, haka nan wajibi ne mutum ya bar duk wani abu da ainihin masu kirkire sun ka kirkira a cikin addini. Wa tarku kulli ma ahdathahu, da barin duk abin da almuhaddisuna, masu kirkirowa, ahdathahu, sun ka kirkiro shi cikin addini. Kenan duk abin da ya zan baya cikin addini da yanzu an ka kirkiro shi, kai mai hankali cikin addini kai ƙoƙari ka nisanci abin. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man hadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu, ya kware wani abu wanda da babu shi a cikin addini, to an mayar mai, ba a so. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki babu umarnin mu a ciki, babu umarnin Allah, babu umarnin manzon Allah, kuma addini ne, to fa huwa raddun, an mayar mai, ba a so. Shi yasa mai risala ya ce wa tarku kulli ma ahdathahu almuhaddisuna, da barin duk abin da masu kirkira sun ka kirkiro sun kasa cikin addini, wajibi ne ga musulmi mai hankali ya bar wannan abu. Wa sallallahu ala sayyidina, Allah ya ƙara tsira bisa ga shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammadu abin yabo sama da ƙasa, nabihi, annabin shi, wa ala alihi, kuma ya ƙara tsira da aminci nan ga alayen shi, wa azawajihi, da matan shi, wa zurriyatihi, da zurriyar shi, wa sallama, da aminci, taslima, aminci, kasiran, mai yawa. Na'am. Sai malam ya ce babu ma yajibu min alwudu wal ghuslu, Wannan babe zai yi muna bayanin wato abin da ke wajabta yin alwala ko ya wajabta yin wanka, abubuwan da in sun faru arwala ta wajaba a yi ta, da kuma abubuwan da in sun faru wajibi ne a yi wanka na janaba ko haila. Alwudu'u yajibu lima ya kharuju min ahadil makhrajaini. Alwala tana wajaba lima ya kharuju, saboda abin da yake hita, min ahadil makhrajaini, daga ɗayan mafita guda biyu, kenan wurin hitsari ko wurin bayan gida. Idan wani abu ya hita cikin ɗaya daga cikin mahita biyun nan, to yanzu wajibi a yi alwala. Min baulin, abin da ya shahi hitsari, au ga'idin, ko bayan gida, au rihin, ko iska. Na'am. Idan mutum ya yi hitsari, to kenan wajibi ya sake alwala. Idan mutum ya yi kashi, wajibi bayan ya taɓa ruwa ya yi tsarki ya zo ya sake alwala. Aurihin, idan mutum ya yi iska, tusa kenan, wajibi ne ya sake alwala. Aw lima ya kharuju min zakari, ko kuma abin da ke fita daga ainihin al'auran namiji, min mazin, na mazi. Idan mazi ya hita, to wajibi ne mutum wato yayi alwala. Ma'a gasal zakari kullihi, tare da wanke tsawon al'aurar tashi dukan shi. Idan mazi ya hito ma mutum, to wajibi ne ya wanke al'aurar shi gaba ɗaya, ba iyakan kan al'aurar zai wanke ba, ya wanke al'aurar shi duka, min asalihi ila busuratihi, daga asalin zakarin har zuwa ƙarshen shi ya wanke duka. Shi ya sace ma'a gasal zakari kullihi minhu, daga hitan maziyin nan. Wa huwa, in baka san mani maziyi ba, wa huwa ma'un abyad, shi maziyi wasu ruwa ne farare, raqiqun, siriri, ba su da kabri. Ya kharuju, yana hita ne, inda lazzati, wajen jin daɗi, bil in'azi, da miƙewan al'aura. Idan al'aura namiji ta miƙe saboda wani dalili, to sa'an da ta kwanta ta huce, wasu ruwa masu yabƙi za su zo, wannan shine maziyi. Wannan miƙewan wato al'aurar shina faruwa inda mula'abati, wajen wasa, mutum ya yi wasa da mace, out tiskari, ko kuma tunani, mutum ya zo ya zauna yana tunanin sha'anin sha'awa na tsakanin namiji da mace, yana sa al'aurar shi ta miƙe, in ta kwanta sai ruwa su zo wato masu yabƙi siriri. To yanzu wajibi ne ya wanke zakarin shi duka kuma ya sake alwala. Wa ammal wadiyu, amma shi wadiyi, fa huwa ma'un abyad, shi ma ruwa ne fari, shi wadiyi, khasirun, mai kabri, shi ba siriri ba ne, yana da kauri. Wani lokaci yake fita? Ya kharuju, yana hita, bi isril bauli, ƙarshen hitsari. Idan mutum ya hitsari ya gama, sai waɗansu ruwa farare su zo masu kabri kamar koko. To wannan shi wadi wato nadiran ne masu yin shi, ba kowa ke yin shi ba, wasu mutane ne wanda ba kowa ba, wasu ke yin shi, wanda ba su yin shi sun yi yawa. Sannan kuma dattijai sun yi yin shi, ba matasa ba. Ana samun abin da ba a rasa ba, nadiran ya zama wato matashi yana yin shi, bayan ya tsari ya gama sai wasu ruwa masu kabri su zo. To su ma masu yin shi ba su da yawa, musamman a cikin matasa. Ya kharuji, yana hita, bi isril bauli, ƙarshen fitsari. Yajibu minhu ma yajibu min al-bauli, abinda yau wajaba ga hitsari shi ya wajaba gare shi. Kenan gashi ruwa ne farare kamar kunu, amma hitowansu bai tabbatar da janaba, tsalki ake yi don hito wasu. Duk abin da ya wajaba ga hitsari shine ya wajaba gare su, wannan ruwa kenan tsalki za a yi. Wa ammal maniyu, amma shi maniyi, huwa al-ma'u dafiqu, shi mani wasu ruwa ne masu tunkuɗin juna, suna turo juna wajen fita. Alladhi yakhruju inda lazzatil kubra, wanda shi mani yana hita ne wajen jin daɗi babba, wajen babban jin daɗi, bil jima'i, da yin jima'i. Kenan mutum ya kwanta da mace sai mani ya wasu ruwa su hito masu tunkuɗo juna, shine mani. Ko kuma mutum ya yi maholkin yana jima'i, ya yi maholki sai wannan ruwa su hito na mani. Idan ya hito ya tashi kwana ya ga ruwa sun hito mishi, wajibi ne ya yi wanka. Ra'ihatuhu, warin maniyin nan, ka ra'ihati tal'i, kamar warin ɗanyen ɗan dabino. Idan aka tamna ɗan dabino ɗanye wanda bai ƙosa ba, irin warin da yake yi haka nan warin maniyi yake. Wa ma'ul mar'ati ma'un raqiqu, ita ma mace tana da ruwa na mani, ruwa ne siriri. Wa ma'ul mar'a Ruwan mace ma'un ruwa ne raqiqun siriri, asfar, wato ɗorawa ɗorawa. Yajibu min tuhuru, wajibi ne idan wannan ruwa sun hita daga gare ta ta yi wanka. Fa yajibu min hadha tuhuru jami'il jasadi, wannan ruwa mani ko wannan ruwa na mace idan sun hita wajibi ne a yi wanka, wato a tsarkake jiki duka kenan a yi wanka. Kamar yadda namiji yake maholki ana tara yana tarawa da mace ya hidda da mani, haka nan ma mace in tana da sha'awa ƙwarai ita ma tana iya mulkin ana jima'i da ita kuma ruwa su hito, to wannan ya zama wajibi akan ta ta yi wankan janaba. Wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulullah, Allah baya jin kunyan gaskiya, inna Allah la yastahi min al-haqqi shay'a. Tace shin idan mace ta yi maholki tana wanka? Manzon Allah ce na'am, tana wanka in ta ga ruwa. Kinan in mace ta yi maholkin ana kwantawa da ita, ta tashi ta ga sanyin ruwa ya hita, to wajibi ne ta yi wankan janaba. Kama yajibu min tuhuril haidati, kama yadda ya zama wajibi in ta yi haila ta gama ta yi wanka, to wajibi ne in wannan ruwa sun hita gare ta ta yi wanka. Wa amma damul istihada, amma jini na istihada, abin da istihada shine jini ya riƙa zuba, wato kuma ya zan ba haila bace, ko dai a yi haila ta ki tsayawa, to yanzu bayan kwanakin haila sun wuce sun kai, tunda an san kwanakin haila, idan wannan kwanaki na haila sun ka cika, to yanzu abin da ya biyo baya na jini ya zama jinin rashin lahiya, ya zama istihada. Wannan jini wato baya hana sallah, sai dai kowane lokaci in za ta sallah ta yi tsalki, ta zo ta sake arwalla ta yi sallah. Ga jinin yana zuwa amma baya hana mata sallah saboda ba haila bace, istihala ce. Kahin wannan rashin lahiya ya sami mace, ta saba yin haila kwana 3 ko kwana 6 ko 7 ko 10, ko ma ya kai ta 15 mahi yawan haila. To yanzu sai jini ya zo mata, ta saba yin kwana 6, kwana 6 suka cika bai kare ba, ya wuce da ita har zuwa kwana 10, har ya kai kwana 15 bai tsaya ba. To yanzu magana haila ya kare, sai ta yi wanka ta kama sallah, ko da shirin na zuwa tana sallah. Shine istihada. Fa yajibu minhu alwudu, wannan jini na istihada wato wajibi ne kowace sallah za ta yi ta yi alwala. Ana samu mace ta kai wajen wata guda ko da wata guda tana ganin jini, to wannan jini ba haila ba ce, istihada ne na rashin lahiya ne. Wa yustahabbu laha, an so gare ta mustahabbi ne, walisalisal bauli, da mai salsal baul wanda bai iya riƙe hitsari, wato wani ciwo ya same shi kamar shabet ko abin da ya kama da haka nan, ya zama ba iya riƙe hitsari, ko shi hitsari na zuwa gare bai iya riƙe, hitsari na ɗiga gare bai iya riƙe shi. To shi da mai istihada an so gare su duk lokacin da lokacin sallah su tai su kama ruwa, a sai su zo su sake arwala su ci gaba da sallah. Ko da suna sallah, yana sallah hitsari na diga, ko mace tana sallah jinin na zuwa, in dai na istihala ne, to sallah su ta yi, bai hana sallah. Wato shi yasa ce wa yustahabbu laha, an so gare ta ita mai istihala, walisalisal bauli, da mai salsal bauli wanda hitsari na hito bai iya riƙewa, an ya tawadda'a, kowanne daga cikin su yayi alwala li kulli salatin, ga kowace sallah in zai yi. Ba yin wato sallah biyu da alwala guda tunda hitsari na zo mai bai iya riƙewa. Haka nan mai istihala ba ta yin sallah biyu da alwala guda tunda jini na zo mata, ko da yake ba haila bace. Wajibu wudu'u, alwala tana wajaba min zawalil aqali, daga gushewar hankali. Mutum na wa na da alwala sai wani abu ya faru wanda hankalin shi ya gushe. Gushewar hankalin nan binaumin, kwana ne yayi, don in mutum yayi kwana hankalin shi ya gurgusa daga gare shi. Mustasqalin, kwana mai nauyi, in mutum yayi kwana mai nauyi, ka zo wurin shi bai sani ba, ko kana wurin shi ka tashi bai sani ba, to kwanan yayi nauyi. Au igima'in, ko suma, au sukurin, ko maye su kenan. Au tahabbuti jununin, ko bugewan aljani, wato aljani ya buge mutum ya faɗi hankalin shi ya kau. Duk waɗanga duk wanda ya faru idan mutum na da arwalla, arwalla shi ta walwale. Wannan na nuna mana cewa wani abu yana zan ka faruwa ga mutane lokacin zahi, idan ana sallah sai ga mutum ya yanke ya faɗi, idon shi ya ruhe, sai idanun shi su ruhe kenan, zuciyar shi ta ruhe, sai idanun shi su ruhe, sai ya faɗi. To duk wanda irin haka ne ya sama ana sallah ya faɗi, To ya tai ya sake alwala, ya zo in akwai ba gama sallar ba ya sake bi, in ku an gama ya yi wata. Idan ana sallah mutum idon shi ruhi ya huwaɗi, ya tashi ya koma ya bi sallar, to wannan sallah ba ya da ita, ba ta yi ba, saboda hankalin shi ya hita gare shi, arwalar shi ta walwale. Wajibul wudu'u, alwala tana wajaba min mulamasati, daga ainihin shahehe ne ya lillazza na jin daɗi. Idan mutum ya shahe jikin mace da niyyar jin daɗi, to alwalar shi ta walwale, ta walwale. Wal mubashara, da runguma, idan mutum ya rungumi jikin mace yana da arwala don ya ji daɗi, wato mubashara bil jasad, runguma ga jiki lil lazzati, domin a ji daɗi, to arwala ta walwale. Wal qiblatu, haka nan qubla, hada baki, mutum ya hada bakin shi da na mace lil lazza domin ya ji daɗi, to arwala ta walwale. Wa min masis zakari, haka nan idan mutum na da arwala ya shahi al'aurar shi, zakarin shi mubasharatan, babu wani kyalle tsakani, to arwallar shi ta walwale. Nan za mu dakata, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu ka saurara. Kurakuran da muka yi a ciki Allah shi ya yi mana su, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.